Barkanku da wannan lokaci, barkanku da shan ruwa. Yanzu yanzun nan muka samu wani sabon labari na ci gaba, wato a Nijar ɗin da aka samu, inda wato majalisar ministoci ta amince da ƙudurin wato kafa masana'antar wato taliya a babbar birnin Niamey bayan karɓe wani ɓangare na babban fili mai faɗi wato mita 10 domin ba da damar yin wannan aiki na wannan kamfani. A cewar gwamnatin, shirin na da nufin ƙarfafa samar da kayayyakin cikin gida saboda a rage dogaro da shigo da abinci daga waje da kuma tallafawa wato sarrafa masara cikin ƙasa domin bunƙasa tsaron abinci da kuma tattalin arziki. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin samarwa wato matasan ayyukan dogaro da kai, wato ta hanyar faɗaɗa wato masana'antu da kuma ƙirƙirar sababbin guraren aiki. Sai dai wani bincike mai tasiri a ɓangaren muhalli da zamantakewa da aka gudanar tun a Disamba wato ta shekara ta 2024 ya nuna akwai buƙatar kula da wasu wato haɗarurruka da ka iya taso. Wato wannan aiki dai yanzu shine ake gadan-gadan ake so a samar da shi. Wani fili ne aka samu mita 10, babban fili kenan wanda za a iya aiwatar da wannan kamfani a ciki. To yanzu dai zancen ne yanzu ake yi gadan-gadan a ƙarƙashin Darme wato Abdulrahman Tchiani, ganin ya samar wa matasa aiki da kuma sauran raɗaɗi ga talakawa za su samu aikin yi, kuma za a samu abinci a cikin gari maimakon a ce wai an kawai an dinga shigowa da waɗannan kayan abinci, musamman ma taliya. To yanzu dai wannan shine yanzu muke jira, ku jira mu duk lokacin da aka aiwatar da wannan ƙudiri da aka yi niyya, shi ma za mu kawo muku shi dalla-dalla. To menene fatanka ga wannan kamfani da za a gina a Nijar ɗin domin samarwa da ƙasa abinci ya wadaci ko'ina? Menene fatanka na wannan abu da za a yi a Nijar ɗin, wanda za a yi, wanda za a soma shi ne a babban birni wato Niamey, inda za a yi katafaren kamfanin shinkafa wanda Allah yake da mita 10, eka 10 kenan, wanda za a yi wannan shinkafa a ciki? Rubuta mana ra'ayinka a comment section. Menene fatanka kuma ga Darme Abdulrahman Tchiani, irin ƙoƙarin da yake kawo wa ƙasar Nijar da irin sababbin abubuwa na ci gaba na kuma dogaran kai? AMD TV Hausa tana shiga lungu da saƙo, tana kawo muku irin waɗannan labarai. Ku ci gaba da kasancewa da mu, muna ɗauke da manya-manyan labarai nan ba da daɗewa ba.